One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Wanda a baya-bayan nan aka tura shi gidan yari bisa inda ya kirkiro wani wasan kwaikwayo da ake alakantawa da cin mutuncin shugaba Yoweri Museveni. Emmanuel Labrogi dan ya bayyana cewa domin yanke hukuncin a Litinin ɗin nan, ya amsa laifinsa a makon da ta gabata kan wasu tuhume-tuhume guda huɗu da suka hada da kalaman nuna ƙiyayya da yaɗa munanan bayanai game da shugaban ƙasar, inda kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 32 a gidan yari. Nabugodi, wadda ya shahara wajen sanya abubuwan ban dariya ga mabiyansa. Nabugodi, wadda ya shahara wajen sanya abubuwan ban dariya ga mabiyansa wajen 20,000 da ya yi wata wadda yake ayyana wani wasan kwaikwayo na shari'ar izgilanci da ake yi wa shugaban ƙasar, inda aka kira da a yi wa Museveni bulala a bainar jama'a. Ƙungiyoyin kare haƙƙi dai sun yi ta ƙorafi kan tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar, suna masu zargin cewa shugaban wadda ke kan karagar mulki tun a shekarar 1986 baya lamuntan adawa. A watan Yuli ne dai aka yanke wa Edward Abeba hukuncin shekaru 6 a kan irin wannan tuhume-tuhume da ake yi ma wannan matashi. A lokacin da take zartar da hukuncin Nabodi, Stella Maris Amabilis, babbar alkaliyar kotun Entebbe, ta ce bai yi nadama ba yayin da ake yanke masa wannan hukunci, kuma hukuncin zai taimaka wajen daƙile irin waɗannan masu aikata wannan ɓatanci a shafukan sada zumunta da ake yi wa mutane, ciki har da shugaban ƙasa. Ta ƙara da cewar yana da damar ɗaukaka ƙara na hukuncin idan har hukuncin bai masa ba cikin kwanaki 14. An yanke masa hukuncin ne dai ƙarƙashin wani tsari mai cike da cece kuce na shekarar 2022 zuwa dokar rashin amfani da wato tsari akan wannan doka da ma.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.